Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ka yi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin. Kuma dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, ka yi amfani da wannan sirri, in sha Allahu ta'ala za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki yi amfani da wannan sirrin. Kuma ke ma dukkan abin da kike sayarwa, yauwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, wayoyi kike sayarwa, supermarket ne da ke, restaurant ne da ke, ki amfani da wannan sirrin, za ki ga abin ban mamaki da yardar Allah. Wannan sirri in dai ɗan kasuwa ne kai, harkar ka saye da sayarwa ne, so kake jama'a su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, in dai har kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya, to ki amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare, misalin ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi ya alwala nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya.
To shi wannan yadda ake yin sa shine za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. Za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. To da haka sai an karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa tara. Yau to kun ga an karanta Fatiha ƙafa tara, Suratul Waqi'a ƙafa tara. Yau idan mutum ya karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To sai mutum ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan ya karanta sai ya sake karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai ya sake karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. Da haka sai ya yi ƙafa tara. Ya karanta sau tara kenan. To bayan mutum ya yi, ya gama kuma, to ana yin sa ne kullum haka kuma tsawon kwana 7. Yauwa in an karanta Fatiha ƙafa ɗaya sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. In an karanta Fatiha ƙafa ɗaya sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. Da haka sai an yi ƙafa tara. Kuma ana yin sa tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda uku. Sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa. Zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya mana baki ɗayan mu. Bisalam.